Ilimin ku ne daga malamai masu rubutu da karatu. Wa akhadna ilmana anil hayy alladhi la yamutu. Mu mun karɓi ilimin mu ne daga wajen Allah wanda baya mutuwa. Yace ilimin mutum, Abu Yazid al-Bistami yake fada, ya ce la yakmulu abdun fi maqamil irfan, ya ce bawa baya cika ilimin sa ta yadda ya dace hatta yasira yajtami'u bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai an wayi gari yana haɗuwa da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya kazatan a farke, wa mushafahatan, kuma suna hira, ayya wakacin sha a duk lokacin da yaso. Baka zama cikakken malami, baka zama cikakken bawan Allah, wai sai ka wayi gari kana ganin manzon Allah ido da ido, jiki da jiki, kuna haɗuwa. Wannan magana ne wanda ba ta da alaka da ilimi, kuma magana ce da take ɗauke da nau'i irin na wato ainihin kafirci. Saboda haka yana daga cikin batu da malamansu suka yi, daga ciki akwai maganar Ibrahim Inyass, yana tabbatarwa yuqirru bi anna Abul Abbas at-Tijani, yana tabbatar da cewa lalle Shehu Tijjani kana ya'khudhu anin nabiy sallallahu alaihi wa sallama, ya kasance yana karɓan magana daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Illa anna sayyidana wa maulana, sai dai shi shugabanmu kuma malaminmu, wai wasilatana ila rabbina Abul Abbas Ahmad at-Tijani al-Hasani min Allah anil akhdh anin nabiy sallallahu alaihi wa sallam mushafatan. Sai ya samu tabbaci akan cewa lallai Shehu Tijjani yana karɓan abubuwa kai tsaye daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baki da baki, jiki da jiki. Har sukan zauna su yi hira tare da manzon Allah, manzon Allah ya bashi umarni akan wani abu kuma ya ce masa ka je ka gudanar da addini. Idan haka ne, wahayi ya yake kenan? Idan haka ne, ina makomar ayan al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan? Ina makomar ayan da malamai suka yi ittifaki akai, ita ce ayar ƙarshe da ta sauka, wa taqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna? Ina makomar ta take? Duka wayannan suna nan, yana daga cikin isharar da suke na inda za a je a ɗauki addinin. Akwai wani hayakin da ya kamata mutane su gane. Addinin Tijjaniya ya zo ne ya zauna zama da kabri, zama wato ainihin da gindinsa a matsayinsa na addini. Amma sai idan bincikenka ya zurfi da aka gane ba aƙida ba ce da aka kawo ta a cikin addinin musulunci ba. Ka duba ta da aƙidu addinan da suka gabata. Ka dubi Bulus, shigan da yi wa addinin musulunci, wa addinin Christianity. Bulus a hanyar Damascus, idan ka duba Injilu Luka, sun yi ishara akan wannan, cewa a hanyar Damascus ya yi ishara akan cewa Annabi Isa ya bayyana masa a sama, ya ce masa ya zo ya yada addinin ne, addinin Christianity ta yaɗu a duniya gaba da. Addinin Christianity ba addinin duniya ba ne, addini ne na zuwa na mutanen Annabi Isa kawai. Wa ya yaɗa ta a duniya? Bulus. To kuma irin wannan abun shine ya faru da Shehu Tijjani akan hanyarsa da ya yi mafarki akan me, mafarkin da Muhammadu Bakari ya yi akan karɓo me, Salatul Fati. Yadda Bulus ya zo ya shiga cikin addinin Christianity, ya batar da asalin addinin wanda aka wayi gari irinsu Yohana suka rayu a kai, irinsu Ariosius suka rayu a kai, irinsu Iliyon suka rayu a kai, aka wayi gari aka zo aka nemi addinin aka rasa. To haka aka so a yi shige wa addinin musulunci ta fuskar Tijjaniya. In banda zaratan malaman sunna irinsu Ibnu Taymiyyah al-Harrani rahimahullah, in banda irinsa da Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka suka tsayi tsayuwan daka, suka yi yaƙi wajen kawar da bid'a da khuza'balat da khurafat na sufaye da taimakon Allah, da sai wani tadin na daban, da an wayi gari asalin addinin za a neme shi sun batar da shi. Saboda ba wani abu wanda manzon Allah ya zo da shi wanda ba zo da aka san sa ba. Manzon Allah ya zo da salatin annabi ta salatul Ibrahimiyya, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Shi yana da nashi.
Yana da nashi. Manzo Allah ya koyar da sallolin nafila yadda ake yin su, amma Shehu Tijjani yana da kalan sallar nafilarsa da yake yana yin sallar nafila. A raka'a ɗaya na sallar nafila yakan iya karanta Fatiha su 10 ko su 12, kuma akai ya ɗaura su. Manzo Allah ya zo da mene? Ya zo da azkarus sabahiyya wal masa'iyya ne koya wa al'umma. Shehu Tijjani da wazifar masa'iyya yana da mene? Yana da sabahiyya. Manzo Allah ya gwada mana ga abin da zamu karanta ranar Juma'a: man qara'a suratul kahfi, man qara'a ashru ayatin min suratul kahfi usima min ad-dajjal. Shehu Tijjani ya kawo da zikirin Juma'a, ya kafa nashi a wajen. Duk wani abin da ka sani a shari'ar musulunci wanda musulunci ya zo da shi, babu wanda Shehu Tijjani bai zo ya kaɗa kafaɗa da annabi ba a wajen, ya ajiye nashi. Da kake jin idan malaman sunna sun yi shiru, za a wayi gari asalin na addinin za a ajiye shi, kamar yadda yau aka wayi gari asalin addinin Christianity ina yake? Ya bace, babu shi. To da shi ne ƙofar ragon da aka so yi wa al'ummar musulmi. To shi yasa Imam al-Auza'i yana faɗa, yace iza zaharatil bid'u, yace idan bid'a ta bayyana, wa sakatal ulama min ahli sunnati wal jama'a, yace sai malaman sunna suna kallo suka yi shiru dan gudun kar a zage su, dan gudun kar su yi bakin jini, dan gudun kada a ce suna tada rigima. To sarat sunna. Imam al-Auza'i yace to wannan bid'an da ta zama sunna. An kai mataki a ƙasan nan Najeriya da Ghana, ba wani ɗaurin aure da za a je ko suna ba a ce a kawo salatul fati ba, ba a ce salatin mene, salatin annabi, sai salatul me ta daga na annabi a wajen ko bata daga ba. An kai matakin da a ƙasan nan na Ghana da Najeriya mutum zai iya tahowa zai zo masallaci, carbi fa babu shi a addinin musulunci kwata-kwata. Addinin musulunci ba abin da ya haɗa shi da carbi, amma mutum zai iya manta carbinsa a gida, an yi ruku'u sai ya koma. An yi ruku'u a masallaci ba, zai juya ya koma ya ɗauko carbinsa ya dawo. Ya gwammaci gwanda ya bar raka'an akan me? Akan ya taho ba carbin. Bid'o'i suka zo suka shiga cikin mutane. To shine maganar Imam al-Auza'i, duk wata bid'a, duk barna da ka ganta, idan ta bayyana ba a shiru akan ta. Tashi malaman sunna suke su yaƙe ta iya ƙarfin su. Idan ba a yaƙe ta ba, sarar sunna za ta zama sunna wa mutane. Allah ya kiyaye. So saboda haka wannan maganganu na cewa za a iya haɗuwa da manzon Allah, tunda shi da kansa ya tabbatar da wannan. Bari dan kafa dalili da maganarsa da ya tabbatar da wannan kafin mu yi raddi, mu warware magana. A nan cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani, shi da kansa Shehu ya tabbatar da cewa yana ganin manzon Allah kuma daga wajensa yake karɓan addini. Bari mu karanta kai tsaye a shafi na 55. Ya faɗa ya ce akhbarani sayyidul wujud sallallahu alaihi wa sallama ya qazatan la manaman. Yace manzon Allah ya bashi labari a farke, ba a mena ba, ba fa a bacci ba. Qala li, yace ya ce masa anta minal aminina, yace masa kai kana cikin amintattu. Wa kullu man ra'aka minal aminina, duk wanda ya ga Shehu Tijjani shi ma na cikin amintattu ran tashin alkiyama, ka gan shi kawai. Imma ta'ala al-iman, idan ya mutu akan imani. Wa kullu man ahsana ilayka bi khidmatin aw ghayriha, yace duk wanda ya kyautata maka Shehu Tijjani, sai ka sai buhun masara ka kai gidansa, in ya mutu ka kai wa jikokinsa, ko buhun shinkafa ko wani abu makamancin haka. Wa kullu man at'amaka yadkhuluna aljannata bila hisabin wala iqabi, duk wanda ya shigar da ko ya ciyar da Shehu Tijjani abinci, duk shiga aljanna babu hisabi babu iqabi. Kaji wannan? Wannan magana fa yana magana ne an faɗa masa ne a farke. Wannan fa ba fa a mafarki bane, a'a, wannan ido da ido ne. Kun ji wannan? To ga wani ma na hira, manzon Allah ne ya zo masa masu kai hira.
Wannan wata rana ne wai Shehu Tijjani yana zaune a watan Ramadana, sai manzon Allah ya zo masa, suka zauna suka yi hira, ana ta sallan tahajjudi, suna ta hira, kuma hiran da suke yi wai taɗin duniya ma suke yi. Kaji ba shi manzo Allah na taɗin duniya da shi ne? Gashi na a cikin al-Ifada al-Ahmadiyya da Muridi Sa'ad al-Abadiyya yana faɗa, yace anna ba'd an-nas sahira ma'ana fi Ramadan, wasu mutane sun tsaya suna sauraron hirar da muke yi tare ni da manzon Allah, inji Shehu Tijjani, a Ramadana. Wa ra'ana bitna na takallam, suka ga mun kwana muna hira tare da sayyidina sallallahu alaihi wasallam, kuma hiran akan ne fi umurin duniya, akan lamarin duniya kawai, wa gairi hada makamantanta. Faqala hina kharaja, manzo Allah yazo suka sha hira tare da Shehu Tijjani sai ya tafi. Fa qala hina kharaja, lokacin da manzo Allah ya fita, sai suka ce na hasubukum tasharuna ala dhikr, sai muna tsammanin ai kun kwana ne kuna zikiri tunda watan Ramadana ne ana ta sallah, ko kuma kuna ta taɗi. Fa idza bikum tasharuna tatakallamun, sai gashi kuna ta taɗi kuna ta hira. Wan nasu sahiruna ala ihya'il layli, ga mutane sun je suna ta sallan dare. Fa sami'a sayyidana sallallahu alaihi wasallam kalamahu, wai sai manzon Allah ya ji maganar wa'annan mutanen. Fa zakarahu, sai ya ambata masa, ya ce masa me ya ce masa? Ya ce kullu man amila amalan, in dai Shehu Tijjani yana zaune ya zauna ya hiransa, ku kuka je duk mutanen Ashama kuka je kuna ta sallah, wa taqabbala minhu, shi kuma ya zauna ya gama hiransa, in dai kun yi ibadan da aka karɓa fardan, wannan farilla ce ibadan nan kana ta kasance au nafilan ko nafila, yace yutiyana Allahu tabaraka wa ta'ala wa li ashabina, to duka ladan mutanen Ashama da Allah zai tattara ya bashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wa nahnu alqud, shi kuma suna kwance suna ta baccin su. Kaji dan gata. Manzo Allah sallallahu alaihi ya tashi yayi sallah har kafofinsa suna kumbura. Me Nana Fatima, me Nana Aisha tace? Tace ya Rasulullah, ba za ka huta ba? Yace ya Aisha, afala aqul abdan shakura? Tace bazan, yace mata bazan zamo bawa mai mena ba, mai godiya ba. A'a, to shi yanzu zai zauna yi baccin sa yi hiransa. Idan ka tashi ka je kai sallah, Allah zai baka ladansa, shi na kwanci. Duk ladan da kai sai Allah ya ninka ta, sai ya tattara sai ya sa a mene, a mizaninsa. Wayannan abubuwan muke buƙata mutane su san su a littafi, a littafi, a ilmance. Idan baka sani ba, idan wasu abubuwan ana faɗa zaka zata cewa shari'a ake musu, amma ka san abun a ilmance a cikin littafi, wannan zai taimaka maka. Kun ji wayannan mafarkayyan? To bari mu ji. Ya gana da manzon Allah, ya yi mafarki da shi. Ga raddi akan wayannan abubuwa. Idan ya kasance Allah madaukakin sarki ya cika addininsa, kuma wahayi ya riga ya yanke, sai muka samu wani na rai cewa ana iya tasowa, manzo Allah na iya tasowa ya zo yi magana da shi. Shin wannan mutumin me yake so ya cimma? Kuma abin da aka gaya masa me yake so a yi akan abin da aka gaya masa? Sai malamai suke fada suke cewa ya kamata dukkanin mu sani, fala tashri'a wala wahya ba'dahu alayhi salatu wassalam, babu shar'antawa, babu wahayi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san wannan aqidan Ahlus sunna ne. Shi yasa ko a baya lokacin da aka zo ake ji ta yawo da wani takarda kamar shekaru 10 ne ko shekaru 7 baya, wai wani mai gadi a Madina, ko yana kwana cikin Kaba ne ko a ina yake kwana, wai yayi mafarki ya ce wai mutum dubu kaza za su shiga aljanna, ga wani takarda kai ma idan baka yi ba. Wannan tatsuniyar Ahlus sunna ai ba sabo ba ne a wajensa. Shi Ahlus sunna duk wani mafarki da kai, abinda Allah, abinda manzo Allah ya ga mana, ar-ru'ya as-salihah min Allah, mafarki ne kyau daga Allah take. War ru'ya as-sayyi'a min ash-shaytan, mummunan mafarki daga shaytan yake. Amma ba wani mafarki da zaka yi a yau wanda zai zama mana shari'a mu a wajen mu, babu shi, babu. Duk abin da ka mafarka ya kare a kanka, idan ya shafi rayuwarka kai ya shafa, amma mu ba za mu ɗauka mu yi aiki da shi ba a shari'ar musulunci. Shi sa duk abin da aka yi mafarki a kansa, in dai ya shafi shari'a, Na ƙarin wasu raka'o'i, na ƙarin wasu tasbihai, to ba ma imani da shi. Za mu tattara mu aje ma abinka. Amma sai kai mafarkin manzo Allah sallallahu alaihi ya ce maka in ka samu dama ka je aikin haji. To dama wannan akwai shashara ai. Wa hajju baitillahi man istata'a, Allah ya ce walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi. Sai ka ce min ai kai mafarkin manzon Allah, amma ya ce maka in ka samu dama ka je aikin haji. Dama ya faɗa ai. Sai mu ce to alhamdulillah, Allah ya sa shi ka gani in ka san shi. Eh, kar kai irin na sayyida ta ce ta ga annabi wai aka ce mata yaya, ta ce wani wai wani ɗan gajere ne da carbi. Aka ce a gajere da carbi, a ba annabi ke gani ba, kin ga tunkuri. A banda annabi, annabi mu ba gajere ba ne mu. Yawa, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya kamata mu sani kullu man jaa ba'dahu la budda an yakuna ilmuhu min al-ahya'i bil asanid min al-amwat la ghayra. Duk abin da zai zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama an karɓe shi da asanid, an wane, an wane, an wane, an wane, har zuwa kan wa manzon Allah. Me dalili? Saboda Allah ya gaga mana ayyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Duk maganganu da aka yi wanda Shehu Tijjani yayi na cewa ana iya zama Allah yana ganin manzon Allah, maganganu ne wanda suke aqwal ne batila, tukhalifu alkitab was sunna, sun saba wa Qur'ani da hadisi, wa ma alaihi salafun salih, da abin da magabatan mu na ƙwarai suka rayu akai. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi Allah ya faɗa innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Abi Sa'id al-Khudri ya faɗa hadisi da ya inganta, Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin Kitabul Khusumat, yana faɗa yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tukhayyiru bainal anbiya. Manzo Allah ce kada ku dinga nuna fifiko a tsakanin annabawa. Fa inna nasa yas'aquna yawmal qiyama, ya ce domin Allah zai daga mutane ran tashin alkiyama bayan an busa ƙaho. Fa kunu awwala man tanshaqqa anhu al-ard, ya ce sai in kasance ni ne mutum na farko da zai fara miƙewa. Fi riwayatin fa kunu awwala man bu'isa, sai in kasance ni ne mutumin da zai fara tashi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zai dawo, da a ce zai dawo, da ya ba da labarin dawowansa kamar yadda ya ba da labarin dawowan Annabi Isa. Me Qur'ani ya faɗa kan Annabi Isa? Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin, sai Allah madaukakin sarki a can gaba bai ce barrafa'ahu Allahu ilai. Hadisi ya tabbata ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ishara, yake ce mana ya za ku yi, ya za ku samu kanku a lokacin da Annabi Isa zai bayyana muku. Ka duba tarihin Masihin Dajjal, hadisi a Bukhari, da manzo Allah ya ba da labari ya ce fa asa yaminan wa asa shimala, dujal zai taka fitowar rana faduwarta ta ko ta ina ko ina a duniyar da zai taka ta. Za a wayi gari Annabi Isa a lokacin da Ya'juj wa Ma'juj za su bayyana. Allah madaukakin sarki bayan Dajjal kai ya zo ya bayyana, ya ja wa'anda ya ja, a lokacin Allah madaukakin sarki zai sauko da Annabi Isa. Annabi Muhammad yake ba da labari, ya ce zai sauka ne akan fuka-fukan mala'iku bainal mahruzatayn, zai sauka akan husumiyar masallaci a Syria. Manzo Allah ce a lokacin husumiyar fari ne. Ka duba littafin Nihayatul Alam na Imam al-Arifi, har hoton husumiyar masallacin sai da ya ɗauko ya saka. Yanzu haka husumiyar fari ne. Yace sannan bayan haka ƙofofin Iraki, a ƙofar da zai sauka, ƙofar da ake kiransa da suna Luddi, a inda Annabi Isa zai tarar da Dujal ya kashe shi, sunan ƙofar Luddi. Manzo Allah ce kiyama ba za ta tsaya ba sai ƙofofin Iraki sun zamo shida. Yi bincike ƙofofin Iraki nawa ne yanzu ka ji. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Isa zai sauka akan fuka-fukan mala'iku, ya rufe kansa da wani bargo kunkumadi kunkumadi haka. Zai sauka, bayan ya sauka zai zo ya samu mutanen da Dujal ba su bi shi ba, suna cikin yunwa da tashin hankali. Zai ambata musu alkhairi ya kuma gaya musu aljannan su bisa hakurin da suka yi kafin ya fita neman Dujal. Muhallin shahid da nake so in kawo shi ne Annabi Isa alaihi salatu wassalam, manzo Allah ya faɗi zai dawo, Qur'ani ya faɗi mene Ya faɗi zai dawo. Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina tabuka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah. Saboda haka Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai dawo. Ya za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai faɗi Annabi Isa zai dawo, amma kuma shi zai dawo ya ki faɗa? Wannan hankali zai kama wannan? Hujja na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labarin Uwaisul Qarni. Uwaisul Qarni tabi'i ne, ba sahabi bane na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai haɗu da manzon Allah ba. Manzon Allah ya bada labarin sa, ya ce zai zo, har ya umarni wa Umar ya ce idan ka gan shi ya maka addu'a. Sun haɗu da Umar ko ba su haɗu ba? Sun haɗu. Ya aka yi manzon Allah ya bada labarin zuwan Uwaisul Qarni da haɗuwansa cewa su yi musu addu'a, shi bai faɗi zai dawo ba, kuma bai bada labarin zuwan Shehu Tijjani ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi Mahadi mai dogon zamani, hadisi ingantacce, cewa Mahadi zai bayyana a ƙarshen duniya. Ya aka yi manzon Allah ya faɗi Mahadi da zai zo a ƙarshe, ya tsallake Shehu Tijjani, kuma jikansa ne na ƙarya? Wannan dukkaninsu hujjoji ne da suke tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa magana akan cewa akwai wani Shehu Tijjani ba bayansa. Ba wannan. Ina fata an gane. Da a ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi ishara akan zuwan Shehu Tijjani kuma zai gan shi da ne faɗa. Waya aka yi idan Shehu Tijjani waliyi ne, ba wani ɗan ɗariƙa da yake jayayya akan waliyattakan wa waliyattaka na Imamu Malik. Imamu Malik waliyi ne sosai saboda mutumin kirki ne. Imamu Abu Hanifa waliyi ne. Sa'id bin Musayyib waliyi ne. Wa'annan mutanen kirki waliyai ne na Allah. Imamu Shafi'i waliyi ne. Imamu Ahmad bin Hanbal waliyi ne. Wayya aka yi dukkaninsu Imamu Daril Hijira ya ce kullum minna yu'khaz bi kalamihi wa yutrak illa sahib hadha al-qabr, fa ashara ila qabr Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Gashi ga kabarin Annabi, yana karantarwa a wajen da Annabi ya koyar. Wa Imamu Daril Hijira Imamu Malik, ya aka yi har Imamu Malik ya rasu bai taba haɗuwa da Annabi ba? Ya aka yi haka? Abubu kuma gashi kusa da kabarinsa a masallacinsa. Abubuwa nawa aka yi tambayar Imam Malik shi bai sani ba? Nawa za su yi rubu? Ba za su yi rubu ba. Imamu Malik ya fi sauƙi a wajensa ya ce maka la adiri, shi ya fi sauƙi a wajensa ma kai baka amsa. Wai aka yi idan manzon Allah na bayyana ba saba haɗuwa da Imam Malik ba a cikin masallaci har ya rasu? Kai Shehu Tijjani, ƙarya kake yi. Wannan shi ne kawai gaskiyar magana. An ji wannan? Wannan al'amura walam taqa ru'yatuhu ba'da wafati sallallahu alaihi wasallam yaqazatan li ahadi min as-sahaba. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad ba wanda aka samu ya taba ganin manzon Allah bayan rasuwarsa. Yaqazatan babu a farki. Na faɗa a kuma sai zan sake maimaitawa a Shama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwarsa an samu wayanda suka yi ridda. Sun yi ridda daga addinin musulunci, suka bar ne, suka bar musulunci, suka koma ne addinin kafirci. Da muhimmancin dawo da masu wanda suka yi ridda daga ina? Daga musulunci. Shi ya fi muhimmanci a daidai lokacin da manzon Allah ya rasu, ko kuma a'a ambatan Shehu Tijjani bayan rasuwar manzon Allah shi ya fi muhimmanci? Kun gane maganar kuwa? Abun nufi, idan manzon Allah na bayyana, ya aka yi bai bayyana ba lokacin da aka yi ridda, wanda suka yi riddan nan ya faso ne ba domin ya isar da addinin musulunci? Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo ne don ya yaɗa addinin musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Ya aka samu sun bar addinin yana bayyana, bai ce musu ku dawo ku yi wannan addinin na rasu ba, sai ya koma ya kwanta. Amma ba yi haka ba, ba yi haka ba.
Haka sai da Abubakar ya yaƙe su ya dawo da wasu. An samu wanda suka hana zakka, manzo Allah bai bayyana ce musu ku ba da zakka ba. Daga nan ya sake koma ya kwanta. Umar lokacin rasuwar manzo Allah ya rude, ya zara ta gobe ce duk wanda ya ce manzo Allah ya rasu ya cire masa kai. Amma manzo Allah bai fito ba, da sai ya fito ya ce masa kai Umar, ajiye takwabin ka na rasu ne, sai ya koma ya je kwanta. An yi haka, rigima ta barke tsakanin Muawiya da wa? Da Ali ibn Abi Talib. An kashe musulmai bila adadin akan wannan faɗan. Amma me yasa manzo Allah bai bayyana yin hukunci a tsakanin su da ce kai Umar, kai Aliyu tafi ka je ka riƙe Kufa daga can yayi haka, Muawiya riƙe daga Damascus yayi haka, na raba kowa ya koma ya je ya mulkin sa, sai ya koma sai ya je ya kwanta. Ya haka bai faru ba. A bayan rasuwar manzon Allah, ashabul qawga'i wal arajif khawarij sun bayyana, jikokin Zulkhuwaisira sun bayyana, mutum 6,000 suka ware kansu a wajen gari, su khawarij ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da sai ya ceto su, ya fito daga ina? Daga kabari, sai ya je ya musu wa'azi, ya dawo da su asalin addini, sai ya koma ya kwanta. Amma waye aikin? Abdullahi ibn Abbas, hibrul umma wa tarjumanul Qur'an, shi ya je ya tattauna da wa? Da khawarij, ya tsamo mutum 2,000 a cikin su a rana da ya yi mukabala da su, ranar ya cire mutum 2,000. Malam, manzon Allah ya rasu baya bayyana bayan rasuwansa. Wannan a addinin Annabi Muhammad kenan. Amma addinin Tijjaniya suna da wani annabin da yake bayyana, kuma har yanzu yana musu wahayi. Shi annabi suna karɓar wahayi a wajensa, amma ba annabin mu ba ne wannan. Hujjoji naqlan wa aqlan suna tabbatar da cewa manzon Allah ya rasu baya bayyana a zahiri bayan rasuwarsa. An ji wannan? Wannan kenan. Saboda haka wannan maganan ƙarya ce zunzurutu. To amma tana biyo baya ne ƙarƙashin wani ƙalubale da suke turawa. Suka ce a idan ka ce ba a ganin manzon Allah bayan rasuwarsa, ai wasu malaman su sun gani a zahiri har sun yi hira da shi. To tambayar shi ne, shi manzon Allah ai Allah ya ce huwa rasulullahi ila nasi mene wa ma arsalnaka kai illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Shi annabi ne na mutanen duniya gaba ɗaya. Me yasa sai malaman sufaye ne kadai suke kallon shi? Wannan ne tantance maka ashe annabin da suke ce suna gani daban yake da wani da annabin musulunci. Zallan malaman sufaye ne aka tarwaitowa sun ga annabi a zahiri sun hira da shi. Ba wani malami cikin malaman suna da ya taɓa cewa ya ga annabi sun hira da shi a zahiri, babu. Sai malaman wa? Malaman Tijjaniya su kaɗai ne kuma suke karɓan addini daga nan. Rigimar da ake yi, wannan rigima ta ɓantaro ne ta samo asali daga ƙarƙashin wasu hadisai kamar haka. Hadisi na farko, hadisin da ke Bukhari, Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito ya ce sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa man ra'ani fil manami, duk wanda ya ganni a mafarki, fa sayarani fil yaqaza, da sannu zai ganni a farke, da sannu zai ganni a mene? A farke. Wala yatamassalu shaytanu bi, ya ce saboda shaytan baya kamanceceniya da ni. Haka ne. Wato ainihin Abu Abdullah ya kawo maganar Ibn Sirin akan wannan magana. Sannan hadisin da ya zo a cikin Sahihu Muslim shi ma nawa ne? Na Abu Hurairah da wannan riwaya din. Man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqazati, ya ce da sannu zai ganni a farke. Au laka annama ra'ani fil yaqazati, kai ka ce ya ganni ne a mene? A farke. La yatamassalu shaytanu bi, saboda shaytan baya kamanceceniya da ni. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah da ya zo yin bayani, ta taburzan tana yawo ne a tsakanin marra ali fil manami fa sayarani fil yaqaza ko fa ka annama ra'ani fil yaqaza. Imam Muslim ya ƙara au fa ka annama ra'ani fil yaqaza, sai ce haka za bi shakki. Ƙarin da Imam Muslim ya kawo, ya kawo ne da shakka.
Wanda wannan shakkan ya rayu ne inda Isma'il ya kawo shi ne daga wajen Isma'il, rawin da ya rawaito shi ne Isma'il, akan hanyar da aka ambata a cikin Sahih Muslim. Faqad ra'ani fil yaqaza, kamar yadda akwai ruwayan da ta zo da faqad ra'ani fil yaqaza, hakika ya ganni a farke kenan, badalan min qawli fa sayarani kenan. Kamar yadda shi Abdullahi ibn Mas'ud a riwayar Ibn Majah da Imam Tirmizi da Abu Awana daga Abi Juhaifa ya faɗa, ya ce kaulin sa fa ka annama ra'ani fil yaqaza, ce faɗin sa cewa kamar ya ganni a farke. Yace fa hazihi salasatu alfazin, akwai lafuza guda uku. Fa sayarani fil yaqaza, da sannu zai ganni a farke. Fa ka annama ra'ani fil yaqaza, kamar ya ganni a farke. Fa qad ra'ani fil yaqaza, hakika ya ganni a farke. Wannan ruwayoyi su ne guda nawa? Guda uku. Yaya za mu dube su? Ibnu Hajar ya ce wannan maganan gaba ɗaya mutanen kirki yadda suka fassara shi sun kasa abun kaman haka. Suka ce annahum ra'aw annabi sallallahu alaihi wasallam fil manam, cewa ka ga manzon Allah a mafarki, summa ra'awhu ba'da zalika fil yaqaza. Ana magana kan sahabban manzon Allah ne, cewa sun ga manzon Allah a mafarki, sa'an nan kuma sun gan shi a mene? A farke. Ka ji magana na farko kenan. Magana na masu hankali ake yi yawa, saboda ka san akwai wani, muna ce akwai wani ana ce masa Shehu dan anti a Najeriya. Ina jin kuna jin sunansa ai, wasu ma sun san shi. Da ya yo wani tukatun bara sai ya ce to ku yi haƙuri masu hankali, ce masu hankali ba za ku gane ba. Eh, ya ce wannan na mahaukata ne, masu hankali ba sa ganewa. To saboda haka in suna magana, suna magana ne a matsayin su da su mahaukata. Eh, tunda su mahaukata ne, to mai hankali kaga shi sai a bashi haƙuri, mai hankali a bashi haƙuri. Magana yake cewa idan ɗan Tijjaniya ya yo ciyawa, wai sai ebo wannan ciyawa, ya je ciyawa kai sai ya mutu. Da ya mutu sai ƙasa ta cinye shi. Wannan ƙasar, sai ƙasan da ya mutu a kai ɗin sai ta fito da mene? Da ciyawa. Ciyawan sai akuya sai ta zo ta ci. Da ta ci sai aka kama ta, sai aka yanka. Sai wani arne sai ya sayi naman sai ya ci. To shi ma idan ya mutu ba zai mena ba, shi ma ba zai shiga wuta ba. Sai waje kaure ya ce to ku yi haƙuri masu hankali, wannan magana da mahaukata ne. Kuma tabbas magana mahaukata ne mana. To ina mai hankali zai faɗi wannan magana mala? To shine maganan da ake na masu hankali a nan wajen, shine ana magana akan cewa wanda suka ga manzon Allah, samu Annabi Muhammad yana raye, sun gan shi kuma a mafarki. To shine wannan babu matsala akan wannan. Batu na biyu, malaman da suke ishara akan cewa wannan maganan ana magana ne yawmal qiyama, a ranar tashin alkiyama za su ga manzon Allah. Ka ji batu na biyu? Babu wani malami daga cikin magabata na ƙwarai, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Ahmad bin Hanbal, da ya ce za a ga manzon Allah ne a farki, babu shi. Magana za a ga manzon Allah a farki daga bakin waye fara fita? Daga bakin sufaye. Su suka fara wannan magana. Saboda aqida su ce, su suke kare ta. Saboda Ibnu Hajar ya kakkasa abubuwan, ya kawo misalai kusan guda shida. Ne ce wannan magana yana zuwa ala tashbihi wa tamthil, zai zo akan maganan ana kamanta zaka ga manzon Allah a ranar tashin alkiyama da misali. Yace sannan ana magana akan cewa zaka gan shi bi tariqil haqiqa, inda ma ka san shi. Sannan ana magana ne akan zallan wanda suka rayu da zamanin manzon Allah lokacin da yake rayu. Abu na huɗu ya ce annahu yarahu fil mir'ati allati kanat lahu in amkanahu zalika. Yace zai iya yiwa ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in hakan ya faru. Yace amma wannan fa abu ne wanda ake ihtimalin sa zuwa ga sufaye, su suka fi ihtimali akan wannan. Abu na biyar, annahu yarahu yawmal qiyama bi mazidi khususiyyatihi lahu, cewa zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙarin abin da ma bai gani a mafarkin ba ranar tashin alkiyama. Wannan magana masu hankali kenan. Amma magana na cewa yarahu fi dunya haqiqatan wa yukhatibuhu, Cewa zai ga manzon Allah a fili yayi magana da shi, wannan magana ne wanda bayi da alaka da ilimi ta kusa ko ta nesa. Saboda haka wannan shine maganganun da malamai suka yi. To duk wannan abin malamai suka ce maganganu da ake yi, laysal muradu annahu yara jismi wa badani, ba na nufin zai ga manzon Allah jiki da jiki ba, ba shi yake nufi ba. Ana nufi akan cewa zai iya ganin manzon Allah a fili kuma ya gan shi a mene? A mafarki. Sahabbai kenan, kaga su zai iya yiwa ka gan shi a nan, ran tashin alkiyama ka gan shi, kaga mu kenan. Kamar yadda manzon Allah ya alfahari da mu, yake faɗa wa sahabbai wata rana, hadisi al-Mustadrak ke ishara, yake cewa ayyun nasi ajabakum imana, wa yafi burge ku wajen imani? Kalu, suka ce al mala'ika, mala'iku. Kada sai ce fa kaifa la yu'minuna wal wahyu wa hum inda rabbihim, ya za a yi ba za su yi imani ba mala'iku alhalin suna tare da Allah? Sai sahabbai suka ce to fa nahanu fal anbiya, annabawa. Yace fa kaifa la yu'minuna wal wahyu yanzilu ilayhim, ya ba za su yi imani ba ga wahayi na sauka a kansu? Yace to fa sahaba, mu suka ce fa nahanu, mun fi burgewa wajen imani. Manzo Allah ya ce fa kaifa la tu'minuna wa antum baina azhuri, ya ba za ku yi imani ba ga ku gaba gare ni ina karanta muku hadisai, ina gaya muku abubuwan da Allah ya saukar. Ka ce to ya Rasulullah, mun baka gari. Sai ce hum qaumun ne yaji'una min ba'di, mutane ne za su zo bayana, ban gan su ba, ba su ganni ba, amma yajiduna suhufan, da su samu takardu. Suwaye? Suwaye? Mu za mu zo mu samu takardu. Wa yu'minuna, mu karanta abin da ke ciki, wa yu'minuna bima bihi, sai mu yi imani da abin da ke ɗauke da shi. Wata ruwaya ta zo wa yu'minuna bima bihi, mu yi imani da abin da ke cikin sa. Wannan su ne al'umman Annabi Muhammad. Da mai manzon Allah ya biyu? Da littafi. Taraktu fikum thaqalai ma in tamassaktum bihi lan tadillu min ba'di, kitab Allah wa sunnatu rasulillah. Sunnan manzon Allah da littafin Allah shine abin da aka yabe mu da shi. Mu da muke da wannan, za mu sake mu kama wani abu? Ba za mu sake mu kama ba. Saboda haka duk wanda ya raya ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shari'ata ya san sifofin manzon Allah. Ka zo ka karanci shama'ilin Rasul sallallahu alaihi wa sallam, ka san dariyar manzon Allah, sai ka gan shi a mafarki, ka san shi. Ka san tsayuwar manzon Allah, ka gan shi. Ka san yanayin fuskansa, ka san yanayin hannunsa, ka san kaza, ka san kaza na manzon Allah, sai ka gan shi, kaga tabbas ka ga manzon Allah. To sai ka yi addu'a Allah ya tabbatar ma da ganinsa a gaba. Ba za ka ga manzon Allah ka ce yanzu ya baka umarni na ka koma kana yin wata ibada, an baka umarni ka karɓi wani abu ka gudanar da shi na addini, babu wannan a shari'ar musulunci, ko musulunci na faɗa da wannan. Saboda haka ya uwa, wannan isharar da ma wayanda ba su ba hujjoji ne da kira waɗanda suke akan cewa a sake addinin Tijjaniya din, a kama addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi. To kuma duk wayannan abubuwan akan ɗauko su ne domin sama wa kai falala da kuma nema wa kai matsayi wanda zai iya kaiwa zuwa ga matakin annabta, ko kuma ya kai zuwa ga matakin idan an tashi neman roƙo ko agaji ya zama shi ma za a roƙe shi ko za a nemi agajinsa. Shi yasa ɗan Tijjaniya ba zai taɓa yadda ya gaya maka cewa ba a neman agajin manzon Allah ba a yadda aka shiga fitina. Aqida ta take sahiha, aqida da take bariza ita ce mene? Ba a neman taimakon manzon Allah lokacin da aka shiga fitina. Taimakon wa ake nema? Taimakon Allah. To amma idan ya ce maka ba a neman taimakon manzon Allah, to ya zai yi da taimakon shehunsa? Tun da shehun ya tabbatar da in ka shiga damuwa ka nemi taimakonsa. Abu ne tabbatacce. Idan da aka duba littafin Alfatihur Rabbani a shafi na 62, ya faɗa yake cewa minha anna ba'da ulama Tilmisan, ci an rawaito wasu daga cikin malaman Tilmisan, kana min jumlati mashayikhihi alladhina talaqa anhum al-ilm bi Fas, yana ɗaya daga cikin Malaman Shehu Tijjani wanda ya karɓi ilimi a wajensu a garin Fas. Min Sayyidi Muhammad al-Mushiri Khan sirru sayyidina Sheikh radiyallahu an. Walamma arada safar, wannan mutumin, wannan shehu, lokacin da ya tashi zai tafiya ila baladi, zuwa ga garinsa, zahaba ila mashayikhihi li yuwaddi'uhu, sai tafi zuwa wajen shehunansa, wasu cikin shehunai, domin ya musu mene? Ya musu bankwana. Wa ya talibu minhum du'a, ya nemi addu'a a wajen su. Fa kana jumla man atahu Sayyidi Muhammad al-Mushir, fa kana min wasiyatihi lahu an qala lahu: idza kunta fi shiddatin aw diqin fastagis bi hadha ar-rajul. Cikin wasiyar da aka ba wa wannan ɗalibin, sai aka ce masa idan ka tashi ka kama hanya, ya ce masa daga cikin wasiyar da dan baka shine idan ka samu kanka a cikin fitina ko a cikin masifa, fastagis bi hadha rajul, ka nemi agaji da wannan mutumin. Wani mutumi? Ya'ani ya ce shehuna radiyallahu anhu, ana nufin wani? Shehu Tijjani. Fa wajjaha zalika ar-rajul ila baladi, wannan ɗalibi sai kama hanya tafi garinsa. Summa tawajjaha minha ila al-hajj, daga garin sai kama hanya zuwa tafiya haji. Ya kama hanya yana tafiya, wa rakibal bahara, sun shiga mene? Jirgin ruwa. Fa kana min qudratillahi an takassarat bihim as-safina, suna tsakiyar teku kawai sai mene? Sai jirgin ruwa ta fashi. Fa garaka man fiha wa baqiya huwa wa sab'atu ashkhas. Mutanen da suke cikin wannan ruwa suka durmiya, sai rage sauran muridin Shehu Tijjani da mutum bakwai. Tahamiluhum ba'd al-alwahi safina, sai gashi an samu allon jirgin ruwa suka zauna a jiki, suka makale a jiki, hatta zaharat lahu jazira wasl al-bahr fatahamalu ilaiha wa jalasu yantaziruna al-maut. Sai wannan allo ta kai su zuwa wani yanki na ruwa ta ajiye su. A nan wajen akwai kamshin son da'awan annabta. Ka san dalili? Kun tuna kissan Tamimu Dari, tafiyarsu a jirgin ruwa? Kun san kissan Tamimu Dari na Dajjal da ya ba da labari, haduwansa da Dajjal da haduwansa da Jassasa? Ba ku san kissan ba? Tamimu Dari ya zo ya ba da labari sak irin labarin da manzon Allah ya bayar akan kissan wa ad-Dajjal da kuma da wani da Jassasa. Jassasa wata dabba ce wacce za ta bayyana a ƙarshen duniya, da ta zo tana yin namba wa mutane. In ita ce ta tabbata, wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinuna. In ita ne, malamai sun yi saɓani akan ita ce Jassasa ko kuma wata dabba ce ta daban. Tamimu Dari ya haɗu da Jassasa, kuma ya je jazirar da ake samun Dajjal, ya taɓa ganin Dajjal shi. Jirgin ruwa ne ta fashe da su ta kai su wani yanki, suna cikin allon ruwa sai ta ja su ta kai su wani waje. Suna zuwa suka ga wata dabba, bayanta da gabanta duka gashi, ba iya gane ina ne gabanta ina ne bayanta. Suka ce mata: wai haki tir da ke, na'uzu billahi minki, muna neman tsarin Allah a gare ki, muna jin tsoron karki zamo shedaniya ce. Ma khabaruki, me labarin ki? Tace a'a. Tace anal jassasa, tace ni ne jassasa. Ba za ku tuko ni a kaina ba, ku tafi zuwa ga wancan yankin, za ku ga wani halitta a daure babba. Wa innahu bil akhbari wa innahu min akhbarikum bil ashwaq, lalle shi yana da buƙatar sanin labarin ku. Shine sai suka je suka tarar da Dujal yana daure, suka ce masa: wai hak, na'uzu billahi minka, muna neman tsarin Allah a gare ka, kar ka zama kai shedan ne. Yace musu, suka ce ka ba mu labarin ka. Zai ce a'a, ku fara ba da labarin ku. Suka ce masa to mu mun waye gari ne a cikin jirgin ruwa ta fashe da mu har muka zo yankin ka. Sai ce musu to zan tambaye ku wani abu, shin akwai wani annabi, annabiyul ummi, ya bayyana? Suka ce eh, ya bayyana. Yace to fa akhbirni a aini zugar, ku bani labari akan idaniyar ruwan zugar, ta bayyana? Suka ce ta bayyana. Ce ku bani labari akan dabinon Madina, ta fara yaya? Suka ce eh. Ku bani labari akan wannan annabi, yayi hijira daga Makka ya taho Madina? Suka ce. Tamimu Dari ya ce masa ce mutanen sun bi shi? Ya ce eh, wasu sun bi shi, wasu ba su bi shi ba. Ce to ya fi musu alheri su bi shi, ya fi alkhairi.
Yace ka bani labari akan al-buhaira, 'yar ƙaramar kogin nan wacce za ta bayyana. Ya bashi labari akan wanda ya ce masa to ina baka labari shine masihin Dajjal, ce ni ne Dajjal ɗin da ake fada, ce kuma yana kusa da ya fito a wancan lokacin. Ya ce fa'asa yamina wa asa shimala, zai keta mahudan rana mafaɗarta ko ina zai ci. To wannan labarin ya bayyana. Ina so ku duba tashbihin abin. Wa ya bada wannan labarin? Tamimu Dari ya fashe a jirgin ruwa yayi kaza, ya zo ya bada labari mawa wa manzon Allah, manzon Allah ya tabbatar. Wannan kuma muridi ne na Shehu Tijjani, yana so ya tabbatar da, ya bi hanyar da zai tabbatar da da'awan annabci da wani yanki na mu'jiza zuwa gawa, sai ya ɗauko samfurin wancan labarin sai ya haɗa shi don ya tabbatar maka da darajar annabi daidai yake da darajar wane wali wanda za mu karanta za ku ci. Su a wajensu ka ƙaryata labarin wali daidai yake da ka ƙaryata maganar annabi. To saboda haka sai yake cewa fatahamalu ilaiha wa jalasu yantaziruna al-maut, sai suka zauna suna jiran mutuwa. La yatakallamu ahadun minhum al-akhar, ɗaya daga cikin su mai magana da wani. Fa bainama huwa yufakkir, wannan bawan muridin da yana zaune da tunani, idza alqa Allahu bi balihi, kawai sai Allah ya jefa tunani a cikin ransa. Wasiyata shaykhihi, wasiyata shaykhahu, wato ainihin Sayyidi Muhammad bin al-Mushiri, sai tana da wasiyan malaminsa Muhammad al-Mushiri. Fastaghasa bi shaykhi, sai ya nemi agajin Shehu Tijjani. Fa akhazahu annau, kawai yana neman yace Shehu a gisni, Shehu Tijjani a gishu, Shehu Tijjani a gishu. Fa akhazahu annau, kwantsam sai bacci ya ɗauke shi. Fara ash-shaykh radiyallahu anhu yaqulu lahu, sai ga Shehu Tijjani yana ce masa kul, yace masa kace ya aliman bil atraf najjina bima takhaf. Fantabaha wa huwa yaquluha. Kawai sai muridi ya fara ya aliman bil atraf najjina bima nakhaf. Yana fada kawai wa iza bi safinatin qad zaharat, kawai sai ga sabuwar jirgin ruwa ta bayyana. Lahum wa zaharat ashkhasuhum li ra'isi, ta bayyana kawai suka hau. Fa qasada al-jazira wa hamalahu hatta awsalahum ila al-an, fa kataba tarikh zalika al-yawm indahu. Ta tseratar da shi jirgin ma fa ba sai fa ka tuka ta ba, da kanta take tafiya. Mu'jizan shi Allah ne yace idh tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al-mala'ikati murdifin وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. Allah madaukakin sarki ya ce wa manzon Allah, ambata wa al'ummarka lokacin da ka nemi agajin Allah. Amma shi ba agajin Allah ne ba, ba agajin waye ne ba? Shehu. Shehu. A nemi agajin shehu. Wanda yake da wannan zai dai ce maka ba neman taimakon manzon Allah? Idan ya ce maka ba a neman taimakon manzon Allah, za ka yadda a nemi taimakon shehu? Ba ka yadda. To wannan ita ce matsala, wannan ita ce daidan na damuwa. So saboda haka sai aka wayi gari, sai muridi ya rubuta kwanan watan da ya faru, ya dawo zuwa garin Fas. Wa sa'ala an sheikh faqila lahu mata. Yazo yana tambayan shehun nan, yana tambayan shehu, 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 ba mata. Sai aka ce masa shehu ya mutu. Fa sa'alahu an yawmi wafatihi, sai tambaye shi wani rana ya mutu. Fa zakaru lahu fa wajadu al-yawma alladhi ra'a ash-shaykh fihi wa shahada tilka al-karama al-azima huwa al-yawm as-sabi' min wafatihi radiyallahu anhu. Sai magana ranar da aka tseratar da shi sai dace da ranar da ya mutu. Ya mutu amma yana ceto, ya mutu amma yana ceto. Wannan shine dan Allah Wayannan abubuwa su ne addinin, su ne littafin addinan. Ta yaya za mu haɗu da masu wannan addinin? Dan Allah, dan girman Allah, me zai haɗa mu da su? Sallanmu muna yi a cikin jam'i, shugabansu baya sallah a cikin jam'i sai ran Juma'a. Gashi nan ai a cikin Ifadal Ahmadiyya al-Murid Sa'ad al-Abadiyya, cewa ya shafi na 50 ya ce amarani man la tasani mukhalafatuhu alla usalli khalfa ahadin ata sala ada salatul jumu'a. Wai manzo Allah ne ba shi labari ya gaya masa, kar ka kuskura ka sake wata sallah sai mene? Sai sallar juma'a cikin jami'i. Ta yaya za mu yi wannan addinin? Saboda haka ya jama'a, akwai zahirar da ta bayyana. Zahirar da ta bayyana zahira ce ta ƙoƙarin haɗin kai tsakanin ne, tsakanin al'adiyat, tsakanin aqaid. Ita ce mene? Wai mu haɗu akan kowa ya zauna akan aƙidarsa, amma ka daina cewa aƙidan Tijjaniya ba aƙidan musulunci ba ne. Shi ya ɗaga ma kafa, kai ka ɗaga masa kafa. Wallahi tallahi idan za a yi haka musulunci sunansa rushe shi. Saboda haka malamai su tashi su yi aikinsu, su karantar da al'umma, su tsaya su yi aiki tsakaninsu da Allah. Allah Maɗaukakin sarki kuma zai riƙe wannan addinin da ƙarfinsa. Kuma insha Allah ta'ala Allah Maɗaukakin sarki zai mana gamdakatar da ganin gaskiya da kuma aiki da ita. Mas'ala kamar biyu zan karanta. Na san na buɗe, mun buɗe wasu abubuwa ne, to ina so mu ba da dama a yi tambaya. Ka san a Tijjaniya ba a tambaya. A duk abin da aka faɗa ma ai karɓa ne, ba tambaya ai. Ka isa ka tambayi Shehu? Baka isa ba. Kun almurid kun mayyitan ne, kun ne kalmayyiti amama al-ghasil. Zaka zamo ne kamar gawa a gaban mai wanka. Baka da daman tambaya, baka isa ba. Idan da Shehu zai yi aike, ya aike ka, a ce an shiga sallan azahar, ana kiran sallan azahar ga aikan Shehu, sallan azahar din da aka jinkirta ka tafi aikan Shehu a cikin Jawahirul Ma'ani. Sosai dole wannan kenan. So saboda haka wayannan abubuwan, okay, abin da nake son karanta ma yana ga yana nan ne. Wayannan abubuwan su ne abubuwan da muke so a fahimce su a babin da ya dace, a kuma ɗauke su a babin da ya kamata. Matsala ɗaya zan karanta ba ku daman tambaya. Yana nan a cikin Alfatihur Rabbani akan cewa ƙaryata duk wani mu'jiza, ƙaryata duk wani abin da take yake na karama na ƙarya, kaman ƙaryata manzon Allah ne a fahimtar su. Ya kawo a shafi na 57 ya ce albabu sabi, ya ce anna takdiba bi karamatil awliya'i, lallai ƙaryata karamomin waliyai ka takzibi bi mu'jizatil anbiya'i, wai kaman ƙaryata mu'jizan annabawa ne. Saboda haka su yanzu duk abin da ka ji wanda ake faɗa akan Shehu Tijjani, idan ka ƙaryata fa yana matsayin ka ƙaryata annabi ne. Li'anna kulla karamatin laula hiya tasdiqun li nabiyhi alladhi taba'ahu. Ke domin kowace karama da kake kallo da take manne da annabi, kowace mu'jiza take manne da annabi, to gaskata annabcin annabi ne. To ƙaryata karaman wali ƙaryata mu'jizan annabi ne a wajensu. Ta yaya za mu haɗu addinin mai haɗu da addinin waɗannan? Zai haɗu? To kiran da muke yi shine duk wani ɗan Tijjaniya ya buɗe zuciyarsa, ya ji tsoron Allah, ya karɓi gaskiya. Addinin Tijjaniya ba addinin musulunci ba ne. Musulunci daban, aƙidun Tijjaniya daban. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana addini, ya ce mana na zo muku da su ala mahajjatil bayda lailuha kanahariha La yazigu anha illa halik, ba wanda zai karkace wannan face sai ya halaka. Saboda haka mu yi riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu tsaya mu doge akai. Matasa masu karatu, ku yi ƙoƙari ku daure, ku nemi littattafan Tijjaniya ku karanta. Malaman Ahlus sunna, ku nemi littattafan Tijjaniya ku saka a library ku. Ana sanin sharri ne ba dai sharri ba sai dan ayi maganin sharri. Ba a karantar da aƙidun Tijjaniya da kuza abalancin da ke cikinsa sai mene? Sai idan barna ya bayyana. Da wannan zai sa mu gane cewa da a wanda aka ɗauko da farko an ɗauko shi ne don a ba da kariya ma wayannan abubuwan gaba ɗaya. To ta yaya za a ba su kariya? Ba zai yi su samu kariya ba sai idan an musu turaka da duk wata ƙofa da zaka iya shiga. To shi yasa aka yi turaka da baka tsoro. Allah madaukakin sarki ya samu wange lafiya. Ba da ina gwada mun lokaci yayi, ina ga insha Allah ta'ala bari mu buɗe ƙofar tambaya. Idan akwai masu tambaya ko da biyu uku, insha Allah ta'ala sai su yi kafin mu rufe. Na'am. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, malam.
Na'am, malam, ina matsayin da kai magana akan cewa su a aƙidar su ba su yarda da tambaya ba.
Na'am. A aqidar su Ba su tambaya da ta tambaya ba. Na'am.
Ina matsayin wannan ayar ta fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun?
Ba ta aiki a aqidar Tijaniya, saboda dukkanin abin da aka gaya maka wajibi ne akan ka kai imani da shi kuma kai aiki da shi. Ba yadda kai tambaya ba, saboda tambayar zai iya jefa ka cikin bala'i a fahimtar su. Wannan kenan. Saboda haka ba a yadda kai tambaya ba. Fasalu ahlal dhikri yana addinin musulunci sosai, amma addinin Tijaniya babu wani. Na ga wanda ya daga hannu. Na wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na magana akan cewa ranar kiyama zai zo da babban aljihu ya tseratar da mutane, akwai wannan magana. To amma shin cewa zai yi ceto za a tashi da kayan tashin alkiyama? Da ku tashi ne hufatan uratan gurlan, za ku tashi ba takalmi, lobaye, tsirara, haka kowa zai tashi. A ina dai samu kayan ya sa? Mu dai mun taɓa an tura tambaya muka ce yin wannan kaya da zai saka da aljihai ne 70,000 ya tsallaka da mutane. To da Allah idan aka ɗinka riga yanzu mai aljihun da za iya sa jinjiri a sa jirajirai uku, za ka iya tashi? Idan an jefa maka jirajirai uku a cikin riganka yanzu, za ka iya miƙewa? To ba mu san wani irin tashi zai yi ba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah bai ce zai tsallakar da mutane ba, cewa zai yi ceto, Allah zai bashi ceto. Allah kuma ya riga yi istisna ya kan ceton nan, man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa khalfahum wala yashfa'una illa liman irtada. Ba wanda ya isa ya ceto sai me? Sai wanda Allah ya so. Saboda manzo Allah zai yi ceto, amma ceton Tijaniya daban. Balantana ko zai ceto mu ba buƙatar cetonsa, ba masu wannan kenan. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, ka je anguwa. Na'am, za a yi sallah. Baka gane masallaci na Ahlus sunna ba, sai ka samu masallacin Tijjaniya. A aqidar mu na Ahlus sunna, duk wani musulmi ana bin shi sallah inda ya iya sallah. Sharidata idan aqidarsa bayi da wannan alkaunu kullu huwa Allah, karatun da muka fara yi a farko. Duk mutum mai aqidan kowa zai iya zama Allah, ko in ya sai Allah ne, ko Shehu Tijjani Allah ne, ko an shiga damuwa in ya sai za a kira, ko Tijjani za a kira. Wanda mutumin ba a karɓan me, ba a bi shi sallah. Amma mutum ne yana Tijjaniya ko dan yawon maulidi ne, ka san dan yawon maulidi daban, dan Tijjaniya daban. Yawa mutum yana karanta salatul fati amma bai yi kuduri ta fi salatul Ibrahimiyya ba, amma yana karanta ta. Kun gane? Sannan imanin da ke kan salatul fati bai yi imani da shi ba, saboda ita salatul fati ba, saboda darajar ta ma sai fa kawai sai kai alola a wasu lokuta.
Sai ka yi alula ka ɗauke ta. To saboda haka sai mutum bai yi wannan kudirin ba, sai ka zo masallaci ka samu, baka samu wani masallaci ko baka san gari ba, ko baka san inda zaka je ka samu masallacin Ahlus sunna ba. In ka zo ka samu na sallah, ka bi shi sallah. A aqidan Ahlus sunna, duk wani mutum musulmi ana bi shi sallah in ya iya sallah. Musulunci bai kallafa maka ba kuma ka je ka yi bincike akan ya aqida sai yake lokacin baka san shi ba. Hanya ya biyo da kai ka samu suna sallah, amma suna dan zikirin su a cikin masallaci, sai dai da a kashi ayi sallar azhar, kai sallar ka wuce ka rabu da su. An gane? Amma duk wanda aqidarsa ta bayyana maka mushriki ne, yana kiran Allah, ya zo ce a daidaita sahu, ce bismillah Shehu Tijjani, Allahu akbar, Allahu akbar. A ka bi shi sallah? Ba magana bi shi sallah wannan, ba magana bi shi sallah. Saboda haka a aqidan Ahlus sunna, ko da kun samu bambancin fahimta tare da mutum, kana bi shi sallah. An gane wannan? Wannan shine aqidan Ahlus Sunnah wal jamaa. Ku duba al-Ibana cikin littattafan magabata da kuma wato ainihin littafin Usulus Sunna na Ahmad bin Hanbal ya ishara kan wannan. Na malam, sallar jana'iza. Sallar jana'iza ya kamata shi mamaci yayi wasiya. Ai idan dan uwanka ne shi ba dan Tijjaniya ba, dan me limamin Tijjaniya ne zai yayi sallah akan gawansa? Kai ya kamata ku ƴan uwa ku ya kamata ku haɗa kai in ba ku son ku haɗa rigima. Mutum ne Ahlus sunna ne dan uwanku, shikenan akwai wani limami khalifa yana gafafa, an zo an yi rasuwa a anguwa, kawai shigo binjimin bunjimin bunjimin da babban rigansa ya zo ya wuce zai abin da sai a ce masa Allah gafarta mana, nan dawo baya ga limamin da zai masa sallah nan. Ita ku ne ƴan uwansa. An gane wannan? Saboda haka shi mamaci yayi wasiya idan gari yana cakuɗe, akwai bara gurbi, akwai rubabbu, akwai bage, to shi zai yi wasiya, in na rasu liman wane mun sallah, ba na son ɗan bid'a ya kan gawa na. Kaga shikenan liman na shigowa sai a ce masa to wannan fa gawan na Ahlus sunna ne, wannan gawan na ɗan izala ne, ka hakura. Shikenan sai ya ƙara wuta. In ya ki ku jawo shi. Shine magana. To saboda haka kaga dole kuma in ka san a gari gari ne da kuke cakuɗe, dole ka yi hatara ka kula. Idan akwai yan bid'a da yawa ka ba da wasiya, saboda kaga a kabbara na biyu na sallan gawa, kabbaran farko Fatiha da sura, kuma zaman Maliki ana karanta Fatiha kawai, sauran mazahib ba suna karanta Fatiha da sura. A kabbara na biyu salatin annabi, haka ne? Kabbara na uku ba, to a inda zai maka salatin annabi, salatul fati zai ma. Ita kuma salatul fati ba salatin annabi ba ne, haka ne? To saboda haka kaga sai ka ce ka ba da wasiya a yi maka salatin annabi. Kabbara na uku kai salatin nawa? Kai wa mamaci addu'a, Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzlahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i was salji wal barad wa naqqihi min al khataaya kama naqaita thawb al abyad min ad-danas wa abdilhu daran khayran min dari wa ahlan khayran min ahli wa zawjan khayran min zawjati. Har zuwa ƙarshe ka zo kai Allahumma ghfir li hayyina wa mayyitina wa kabirina wa saghirina wa shahidina wa ghaibina wa dhakarina wa unsana. Allahumma man ahyaytahu minna fa al islam wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al iman. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tudillna ba'dahu. To ka gani idan da za a yi kabbara huɗu ko biyar ko shida ko bakwai, wannan addu'ar da kai a kabbara na uku shi za ka ɗauko. Muƙaddara mutum ya rasu ya ka masa kabbara shida ko aka masa kabbara bakwai akan gawansa, to salatin da kai a kabbara na ukun nan wa mamaci shi za ka ɗauko ka ta maimaitawa, saboda ana son kasratu salati lahu, yawan yi masa addu'a da nema masa gafara. Hakki ne akan Ahlus sunna ya ba da wasiya bai yadda dan bid'a ya masa sallah ba akan gawansa, musamman a garin da ake cakuɗa akwai mara gurbi, akwai masu cewa Shehu in ya sai Allah ne. Allah ya sa mu gane. Na mala suna wazifa lokacin sallah yayi. A'a, ka zo ka samu suna wazifan su lokacin sallah bai yi ba, baka da wani masallaci da zaka je ka yi sallah, kana iya jiran su su gama hauragiyan su ka zo ka yi na Allah. Sallah ya ba nasu ba ne. Sallah na ɗan Tijaniya ne? A'a, sallah na Allah ne. As-salatu imaduddin. Saboda haka zaka yi sallanka, zaka bi shi sallah.
Ya gama tattara tarkacensa na wazifarsa da wannan farin kyallen ya tattara yi gaba, sai ya zo zai yi sallah. Shi ke kai sallarsa irin na musulunci, don wancan dai ba musulunci ba ne. Wannan babu laifi a kai. Allah ya sa mu gani. Na malam, tambaya na ƙarshe. Na akwai mutanen da 'yan Tijjaniya ne, salatu Ibrahimiyya suke. Na sai dai su yi salatul fati a sallah, a ba shi halatta ai mun faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sai sahabbai suka ce arafna kaifa nusallimu alayka fa kaifa nusalli alayka. Sai ce lokacin manzon Allah shi ma bai sani ba sai da aka gaya masa. Daga baya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Salatul Ibrahimiyya ake yi, shine abin da ya tabbata a sunna. Saboda haka salatul fati ba ta da asali, ba ta da madogara a addini, ba ta da madogara a shari'a. Allah madaukakin sarki ya samu gani.
Kamar yana so ranar malum ba a yi kamar limamin da ke sallah.
Na'am.
Ke jagorantar sallah da salatul fati.
Na'am. In ka san limami yana yin wata salati ba na annabi ba, ka san wannan akwai wata masallaci, ka je kai sallah ka wajen. Ka bar masa masallacinsa. Ya za ka zo mutumin da yake karatun salatul fati a cikin sallah ya watsar da na annabi, ka zo kana bi shi sallah, alhalin akwai wani masallaci wanda ake salatin annabi? Ganganci ne wannan ba. Wasa da addini ne wannan. Addini ba abun wasa ba ne ba. Awwal ma yuhasibu bihi al-'abdu yawm al-qiyamah as-salah. Yawa. Duk wanda sallarsa ta yi kyau faqad aflaha wa anja. Ya rabauta ya tsira. Wanda sallarsa ta baci faqad khaba wa khasira. So saboda haka ya kamata mu yi hattara matuƙa sosai. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ya kara mana dogewa akan addini da tsayuwa akan addinin musulunci. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya amfana da mu cikin abin da muka faɗa ya zamto na daidai. Kurakuran da muka yi Allah ya yafe mana. Yan Tijaniya Allah madaukakin sarki ya shirya da su masu neman gaskiya a cikin su. Wayanda suke batar da mutane ba za su shiryu ba, Allah ya fi mu sanin su, Allah ya mana maganin su. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sheikh, akwai bayani? Na'am.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko dai muna gode ma malam abin da ya karantar da mu da irin kashedi da ya yi a kan bida'a. Mu nisanci bida'a saboda bida'a karshenta shine hallaka. Kuma shi bida'a baya sayawa wuri ɗaya, yana karuwa ne. Shi yasa magabata tun ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har ya kai ga sahabai, har ya kai ga tabi'ai sun yi kashedi kan bid'a. Saboda ba farkon ba iya soma abin watsuwa yake, karuwa yake, har ya kai matsayin mutum ya mai da kansa Allah. Allah ka kare mu. Shi yasa Abubakar Siddiq, yaddan Allah ya tabbata gare sa, lokacin da sahabai suka yi mai mubaya'a, farkon abin da ya hadi shi ne ya ce innama ana muttabi'un wa lastu bi mubtadi'in, ni mai bi ne ba mai ƙirƙiro wani abu ba ne. Ma'ana duk abin da kuka ga zan yi to na iske shi ya tabbata ne. Ya ce me in na bi gaskiya fattabi'uni, ku bi ni, wa in ziktu faqawwimuni, in na karkata to ka ku bi ni, ku miƙar da ni. Wani riwaya ya ce in na ciya koda da takobi ne ku tsayar da ni. Kenan mu yi gudun bida'a, mu nisance bida'a. Kai Sufyan Sauri yake cewa albida'atu ahabbu ila shaitani min al-ma'siya. Sufyan Sauri yake cewa kaga bid'a abin so ne ga shaitani yafi sabon Allah.
Kaga shi mai sabon Allah, ma'anan maganansa shine shi mai sabon Allah ko arne ne ya san sabon Allah yake yi. Amma shi mai bid'a, shi bai yadda bid'a yake ba, yana ganin ibada yake yi. Saboda shi tubansa na da wuya. Wanda yake gani yana ibada yana kuma neman wani tuba, ba zai nemi wani tuba ba. Shi yasa magabata sun tsawata sosai game da bid'a. To bayan Allah, ƙarshen magana shine in an nisance bid'a, to ka a sau kuma zaune, a tabbatar da sunna. A tabbatar da me? Sunna. In muka ce bid'a, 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 eh, bid'a ne, to ka tabbatar da sunnan kuma. Wani baya wazifa, baya maulidi, baya wani bid'a, amma kuma sunnan kuma baya yi. Yau sunnan mu na Ghana, mun fahimci cewa matukan baka Tijjaniya to kai dan sunna ne, to wannan ba gaskiya ba ne. Kun fahimci magana? Eh, mu yau mun fahimci cewa sunnan shine matukan baka Tijjaniya kai dan sunna ne, kun ba gaskiya ba ne. In baka Tijjaniyan to kai sunna. Haga sunnan tare da matanka, yaranka, makwabtanka, kai da kanka, mu'amalanka, tahiyanka, aurenka, mutuwanka, taronka ya zama na sunnan Annabi Muhammad. Eh, zan baka misali Ashama. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Ashama bid'a ba su mutu ba, amma suna shure-shure. Malam Jamil, nan ba su mutu ba, amma suna shure-shure. Saboda yau masallaci ɗaya kawai ne na Tijjaniya Ashama, amma muna da masallatayya na Juma'a sama da 20 na sunna. Kuma da muka tashi mu da su ne masallaci ɗaya. Kuma shi in aka yi da'awa, aka yi wa'azi, dole bayan Allah su fahimta, saboda gaskiya suke so. To amma abin da ya sauran muna shine tabbatar da sunnan Annabi Muhammad. Mutum ya samu buki, ka nuna cewa kai dan sunna ne. In ka samu mutuwa, ka nuna kai dan sunna ne. Shi yasa na sha gaya muku, nace ni ba zan taba yadda cewa kai dan sunna ba ne shi in abu biyu ya same ka: mutuwa da buki. Mutuwa da buki. Gane ni lokacin zan gane kai dan sunna ne. Saboda za ka samu mutum yana da'awan sunnan, amma in ya samu rasuwa yana addu'a kwana 3, yana addu'an sati, yana na 40. Ina sunnanka? Za ka samu mutum yana buki, in ya samu buki dan sunna ne, she ka ga a yi rawa, ya yi buki, ya yi ma mata buki. Bari ba ku wani kisa yau, ba ku wani kisa. An yi wani taro shekaran jiya, ba na son shiga cikin tafsiri. Taron nan da aka yi, ana ganin ni ne farko. To shi malamin da aka yi abin gabansa, she ya zo daga baya, ya zo yana raddi cewa abin da aka yi ba gyara ba. She jahilai suka ce, "Malam, mun taba ganin ka wurin taro na wasa, shi yasa muka gayyato ka." Saboda Allah, ba su kada shi ba. Kun fahimci magana? Amma buki yani taron da aka yi nawa ne, nawa ne, ni ya kamata in je, amma saboda ba za a bi sunnan ba, wallahi ba zan je ba. Ni ko danjina ko ƙanina ko ma'aifina za a yi bida, wallahi ba zan zauna ba. Sunnan kenan fa. Amma sai mu saura ta baki di ta ba karatu irin na Malam Bahaushe, sunna bai san da haka ba. Kun fahimci magana? Saboda shi yanzu mu abu da ya sauran muna, ba ma bid'an, amma mu tabbatar da sunna. Matanmu, jiya muna wa'azi, wani bawan Allah cikin almajiranmu gashi ya zo da moto, matansa na baya, cinanun kafafuwan matan duka na waje, kuma wai sun zo sauraron wa'azin. Ina sunnan? Ina hijabi?
Ina hijabi? Ya matan almajiri na waje ba mayahi, ba komi, ba sutura. In ana sunna kuma ce mu ne. A'a, in ka bar bid'a ka tabbatar da me? Sunna. Ya kai. Amma bai yiwuwa ka bar ɗaya ba kai ɗaya ba kuma ka tabbata. A'a. Allah ka kare mu, Allah ka iya muna. Shi yasa abin da ya sauran muna mu nan Ashama, ko mu ce Ghana bisifa amma, kaga dan sunna na zaune wai saboda abokinsa ke da buki, ana rawa, ana kidi, kuma mata, ana gamawa kuma zai zo wa'azi. Saboda Allah, ina sunna wurin? Ayi rawa wai saboda kan abokinsa ya yi hushi da shi. Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Yardan Allah ake nema, ba yardan aboki ba. Wani shi baya bid'a, amma in abokinsa na bid'a zai je saboda ka a zarge shi, saboda ka a zage shi. Baka yi sunna ba ai. Alhassan al-Basri ya ce, in na gan ana sabon Allah, na ga ana bid'a, ban iyan hana, wallahi saboda bacin rai in na hita abulu daman, ina hisarin jini saboda bacin rai. Wani ma zai je yi bukin ma saboda a yaba mai. Wallahi kai kaɗai za ka kwana kabarinka. Allah ka kare mu, Allah ka yi muna magani. Ba tambaya. Amma ba mu zama shehannai ba, balle a ce mun ce wai an ce shehannai ba su amsan tambaya, ba da mu ake ba. Allah ka kare mu. Saboda kula da lokaci. Bayan Allah, magana na na karshe, muna da wani dattijo tare da shi, muna tare da shi nan. Bai da lafiya, shekaran jiya mun je hospital muka ziyarce shi. Yanzu ya gaya mini, yana gaya ma mu da su Dan Jimma, an ce sai magani. Wallahi 7,500. Kai, Allah ka ba mu lahiya. Allah ka ba mu lahiya. Allah kaka jarabce mu da abin da ba ma iyawa. Magani 7,500. Ciwon kai, wai jijiyoyin kansa ne ba su aiki, jinin bai tafiya, ciwon kai. Allah kai mai magani, Allah kai mai jinya. Allah kaka jarabce mu da abin da ba ma iyawa. Saboda shi bawan Allah ga dan uwa ne, su suka assasa masallacin ga. Su suka assasa ina masallacin ga. Muna da dattijai waɗanda suka saura, ga yayanmu Alhaji Na Amma da waɗanga bayan Allah. In ba mu yi musu ba, ba wanda za mu yi ma. Kuma dattijai ne tare da mu, suna ba mu shawara. Bawan Allah ga yana cikin ababen da ya taimaka mini sosai shine, shi kowane sati in ya zo shi ce, "Malam, ai ba ka ga wani bai zo masallaci ba, bai da lahiya, tashi mu kai mai ziyara." Kullum abin da zai gaya min, "Baka san wane ba, ai bai da lahiya, mu je mu ziyarce shi." Gashi yau yana kwance, shi ma bai da lahiya. Allah ka ba shi lahiya. Allah kai mai jinya. Allah kai mai jinya. Bayan Allah, muna neman mu taimaka ma wanga bawan Allah. Allah ka taimaka muna. Muna neman a taimaka mai, a ba mu kuɗi mu bashi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga irin haka yake tashi yayi kutuba ya ce a taimaka. Tashi yayi kutuba ya ce a taimaka. Kullum ina gaya muku, Allah ka nuna muna ranar da za mu ce wani ba mu abu kaza a taimaka ma wani kaza. Mustapha Yunus, ba mu kuɗi. Kudin, jazakumullahu khairan, Allahu akbar, ga wani ya ba mu kuɗi mai nafi. Mustapha Yunus, ba mu kuɗin simintin nan. Allah ya saka da alheri. Ko ka bi shi ne? Bi shi, in ya kiya ka je da shi waje, ka sa hannu aljihunsa. Abokinka ne, ce na ba za ka iya kai mai komi ba ai. To Allah ya karba mana. Bayan Allah ya taimaka fi sabilillah. Bayan Allah ya taimaka mu samu abin da muka taimaka ma wanga bawan Allah. Ba za mu samu 7,500 din ba, amma hannunmu ya kai gare shi, ya san yana da ƴan uwa. Jazakumullahu khairan. Ya san kamar yana da ƴan uwa. Barakallahu fikum. Allah a taimaka fi sabilillah. A taimaka fi sabilillah. Kowa ya sa hannu aljihu, ya san yana da ƴan uwa shi ma. Jazakumullahu.